Yake cewa a ina kabliya take kama mutum, a ina kuma ba'adiya take kama mutum? Kabli tana kama mutum ne idan kai rage, duk abin da ka rage daga cikin sallah, an fahimta? To in ka tashi, in ka zo za ka yi sujada kafin ka yi sallama. Abin da ake nufi da kabli kenan, saboda Annabi sai ya ce sajada qabla salam, kafin sallama, shi yasa ake ce mishi qabli. Ba'adi kuma shine abin da bayan sallama. Malamai sun yi saɓani, masaban Shafi'i shine komi da komi sujada kafin sallama ne. Masaban Abu Hanifa komi kuma bayan sallama ne. Imamu Malik shine wanda masabansa ta fi zama rajihi, shine akwai wanda za a yi bayan sallama, akwai wanda za a yi kafin sallama. An gane ko? Wanda za a yi musu kafin sallama an samo asali ne duk abin da ka rage. An gane ko? To za ka yi sujada kafin sallama. Dalilin wannan shine hadisin Abdullahi ibn Malik ibn Buhaira, wanda ya ce Annabi sallama ya yi sallar wato azahar, sai bai yi tahiya ba, sai ya miƙe. Kaga ya rage kenan. Da ya sallama, da mutane suka zauna suka ce masu subhanallah, sai musu haka su tashi kawai. Sai suka tashi, sai da aka idar sai sujada kafin sallama. Me yayi yanzu? Ragi yayi tunda bai yi tahiya ba, sai aka yi sujada kafin sallama. Sai Malikiya suka ce wannan ya zama formula, duk abin da ka rage kai sujada kafin sallama. Kun gane magana? Abu na biyu da yake sa a yi sujada kafin sallama shine idan mutum ya yi shakka kuma sai ya rikice. Ka yi kokonto cewa raka'a ta nawa kake yanzu, raka'a ta ɗaya nawa ko ta biyu, sai ka kasa ganowa, sai ka ruɗe. To in irin wannan abun ya same ka, sai ka gina akan na kaɗan ɗin. Kana raka'a uku ne ko biyu, sai ka ce in ka kasa ganowa sai ka ce biyu ne. Ta ɗaya ko ta biyu sai ka ce ta nawa? Ta ɗaya. Ta ƙarshe ko ta kusa da ƙarshe sai ka ce nawa? Ta kusa da ƙarshe. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan sun same shi ne daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla a thalatan am arba'an, wanda ya shakka akan sallah raka'a uku ko huɗu, ya ce falyatrahi shakka wal yabni ala mastaiqan, ya jefar da shakkan ya gina akan na tabbas, na tabbas kuma shine kaɗan. Yace thumma yasjud sajdatayn qabla an yusallim, sai ya yi sujada biyu kafin ya yi sallama. Sai suka ce in ka samu irin wannan shi ma qabli ake yi, shine ake ce mishi na ƙasa wa zada. Kun gane wannan? Wannan ka'idar kenan. Sai kuma duk abin da aka ƙara shi kuma sujada ne bayan sallama. Dalilinsa shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallan azhar sai raka'a biyar. Sai da idan aka ce raka'a biyar fa kai, shikenan kawai sai ya gyara zama sai sujadan ba'adi. Sai aka ce ƙari me ake masa? Sujadan ba'adi, duk abin da ya shafi ƙari. Abu na biyu shine shakka irin wanda daga baya ka gano amsa baka rikice kamar na wancan ba. Shi ma hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda yake cikin sallah sai ya yi shakka akan cewa ya yake, ya ce falyata harra sawaba, ya yi ƙoƙari ya gano daidai ɗin. In ya gano daidai ɗin to shikenan sai ya jefar da wancan shakkan, sai ya ci gaba da yin sallarsa. Misali shine raka'a uku ce ko raka'a biyu, sai ka tuno da cewa ai kai mai yin jilsatul istiraha ne, kuma ka tuna da cewa ɗazu ka yi jilsatul istiraha, don haka raka'a ɗaya kenan kai, yanzu kana ta nawa? Kana ta biyu. Kun gane misali? Kaga ka samu alamar da za ta sa ka gane cewa kana raka'a ta nawa ne. To in ka gano wannan shikenan sai ka ce ka riga ka, amma shakkar da kai ai kai ƙari a cikin sallah, sallah ya kamata a yi shakka ne a cikin ta? Babu. To sai kai sujadan ba'adi. Kun gane magana? Wannan shine yadda ake yin ba'adi da yadda ake yin qabli, wallahu a'lam.